Yace, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina maka fatan alheri da barka da zuwa nan, kuma ina neman shawara da addu'a. Ina tare da yarinya har tsawon shekara 5, har an sa lokacin aure. Mahaifiyarta ta yi yadda ta raba mu saboda ni malamin makaranta ne, kuma daman ta ce ni ban kai na auri 'yarta ba. Bayan rabuwarmu da ita wata 3 aka bata wani, yanzu har sun yi aure. Na samu wata na fara nema, yanzu haka an bani ita. Amma malam, waccan yarinyar ta ki fita a raina, kullum tunaninta nake. Wacce aka ban din bana jin son ta a raina yanzu ko kaɗan. Gashi yan uwanta duk suna so na kuma suna kyautata min. Idan na aure ta a halin da ake ciki ba zan mata adalci ba, kuma ni ba zan iya ce musu ba na son ta ba. Na kuma rasa yadda zan yi. A taimaka min malam. Wannan shi ake kira tsaka mai wuya kenan. Kun ga abin da na faɗa ne ya taso ko? Shi yanzu waccan da yake so babatta ba ta so, hatta kawo mata wata wani, har an yi auren, hatta tare, tana can tare da mijinta. Shi kuma ga wata ya samu tana son sa, iyayenta ma suna son sa, danginta ma suna kyautata masa, amma shi kuma waccan da ta yi auren ita ce a ransa. Shaiɗan ne, shaiɗan ne ƙwarai. Ga mai son ka kara makalla, ka karkaɗe ta kawai, tunda ita ma ta karkaɗe ka, ta yi aurenta, tana zaune da mijinta. Ga mai son ka, ka so mai son ka. Ka yanzu ka tashi kai ta sallar dare kana roƙon Allah ya cire maka son waccan, ya sa maka son wannan da take son ka, danginta suke son ka, ƴan uwanta suke son ka. Inda ita ma tana maka irin son da kake mata, amma ba za ta yi auren ba wancan. Bijirewa za ta ce ba ta yadda ba, ku zama Laila Majanu. Amma ita ta yi aurenta, tana zaune da mijinta, kai kuma nan ga mai son ka ba ka son ta, aka rama kalla. Wannan musifa ce. Kai ta addu'a, za mu taya ka da addu'a, Allah ya cire maka son waccan da ta yi aure, domin yanzu ka so ta ma laifi ne tunda matar wani ce. Yanzu duk sanda kai mata na minti 1 sai a rubuta maka alhaki domin da mijinta. Ba bazawara bace, ba budurwa bace, mata aure ce. Yanzu in kace kana son ta, faɗan ma da kace kana son ta mugun laifi kai, tunda tana da aure, tana da miji. Ai magana waya da text dama babu. In ya waya ya text kuma an shiga musifa. Tunda akwai wacce ta yi wannan tambayar, ta ce sai da suka shekara 10 da mijinta, sai ta haɗu da tsohon saurayinta. Suna haɗuwa sai ta ji kawai wannan soyayya ta dawo ta da. Ta ce yanzu kuma ta koma gidan mijin, ta karɓi lambar shi wannan tsohon saurayi nata, suna waya. Ta ce ko ganin mijinta idan bata halarto da fuskar wancan tsohon saurayin nata cewa fuskarsa ba ce, ba ta jin daɗin zama da shi. Na ce ke ma kin faɗa musifa da mijinki, ki zo kina soyayya da wani ƙato a waje. Wannan musifa ce, za ki iya jawo mana musifa fa duk ƙasar ta shafe mu saboda wannan laifin da ke aikata. Za ka ki maza maza ki goge lambarsa, ki toshe layinsa, ki ma canza layin gaba ɗaya, kai ƙara neman ki, kar ki ƙara yin WhatsApp ko ki tattauna da shi. In ba haka ba yanzu ke a wajen Allah laifinki uku ne: cin amana aure na mijinki, da cin amanar Allah da mata aure, da kuma kwartanci da kike da wani a waje. Za ka ki kiyaye Allah, in ba haka ba zai fushi da ke. Kin yi aure kawai ki yanke alaƙa ki da kowa. Ka yi aure kawai ka yanke alaƙa ka da kowa. Amma a zo mutum da aure yana ɓoye waya, mace tana ɓoye waya. Wa kake mu'amala da ita wacce baka so matarka ta sani? Wa kike mu'amala da shi wanda baka so mijin ke sani? Duk wayannan ta koya mutane munafunci. Ka ba matarka wai ka ta riƙe ma akara maka. Ba ku yadda ba kenan. Su ma da za a ce ku ba mazan ku waya ku sai ta za su yi akara maka Allah akara. An kira waya kana wanka ka fito da gudu. An kira waya kina girki kin fito da gudu. Ba kya son mijinki ya sani, ba ka son matarka ta sani. Me ya zafi haka? Masoyiyarka, masoyinki, amma ba kya so ya ga wayarki. Me a ciki na ɓoye ɓoye? Tsaro ko? Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana muwafaka, Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya.